Sannu Fada.
Ma'anan fada shine yakan ƙarfafa mutane, ya jawo ɓatattu, ya koya musu maganan Allah da kuma yadda za su tuba su karɓi Yesu ya zama mai cetonsu. Shine nawa sani.
Fada babban mutum ne wanda zai kai bishara ko'ina, kowane church, ya ƙarfafa mutane domin su zama masu karɓan Allah, su tuba, su zama masu bin Yesu. Inda fada ya shiga, kowa zai karɓi Yesu ya zama mai cetonsa.
Fada babban fasto ne wanda sauran fastocin suna ƙarƙashinsa. Zai iya karɓan sako daga sama ko wani abu daga sama a kawo, ya tara fastoci da yake ƙarƙashinsa, ya gaya musu ga sako ya taso daga wuri kaza, saboda haka ko ku je ku faɗa wa ikkilisiyoyinku kaza ya yi kaza, kaza ya yi kaza. To shine abin da ni na fahimta da fada, don babban mutum ne.
Ni ba memba ce na Catholic ba, amma fahimta na da fada shine babba na dukan ikkilisiyoyi wanda yakan ceto ɓatattu na dukan ikkilisiyoyi a Catholic.
Fada mutum ne wanda Allah ya kiraye shi saboda ya yi aiki a gonan Allah. Shi yasa ba a kiran mutum zuwa bizina ko kuma ɗaurin aure ko kuma yin baptisma sai fada da kuma sauransu, irin wanda Allah ya kiraye su saboda su yi aiki a gonan Allah da kuma su yi ma mutum baptisma saboda mutum ya karɓu a fuskan Allah. Shine meaning na fada. Shi yasa ko ina ana aiki da fada, saboda shine yake kira mutane daga zunubansu, ya yi musu addu'a su tuba, su kuma su nemi fuskan Ubangiji, saboda kada su yi ta faɗuwa ga jarabobi na Shaiɗan da sauransu.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.